الحديث 23 عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، سبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يبدو فبائع نفسه فموتقها أو موبقها. رواه مسلم. Hadith number 23. On the authority of Abu Malik Al-Haris bin Asim Al-Ashari, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Purity is half of Iman, faith in brackets. Alhamdulillah, praise be to Allah, fills the scales, and Subhanallah, how far is Allah from every imperfection. And Alhamdulillah, praise be to Allah, fill that which is between heaven and the earth. And the Salah prayer in bracket is a light, and charity is a proof, and patience is illumination, and the Quran is a proof either for you or against you. Every person starts his day as a vendor of his souls, either freeing it or causing it his ruin. Muslim narrated the hadith. Hadith number 23. Hadisi na 23. An karɓo daga baban Malik, Haris ɗan Asim Al-Ash'ari, yadda Allah tabbata a gare shi ya ce, Maza Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce, tsarki yankin imani ne, alhamdulillahi tana cika ma'auni guda biyu, subhanallahi walhamdulillahi tana cika ma'aunai guda biyu, ko ta cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Sallah haske ce, sadaka garkuwa ce, haƙuri haske ne. Ƙur'ani hujja ne a kanka. Ƙur'ani hujja ne a kanka. Dukkan mutane suna wayan gari, a cikin mutanen akwai mai sai da kansa, wani kuma ya ‘yantar da kansa, wani kuma ya halakar da shi kansa. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi.